To masu kallon mu, yau ma a cikin shirinmu na Akushi da Rufi mun samu muku wata ƙwararriya a harkar girke-girke wadda za mu gabatar da shirin tare da ita. Kafin dai na bayyana ko wace ce baƙonmu yau, me da me za mu dafa masu kallon mu ne?
Za mu dafa, za mu yi lemun kwakwa da kankana da dabino. Sannan za mu yi kunun alkama da shinkafan tuwo da gyaɗa.
Alkam, okay, eh.
Alkama da shinkafan tuwo da gyaɗa.
Eh.
Sannan za mu yi lamb curry. Za kuma mu yi chapati.
To idan muka fara da shi lamb curry ɗin, me da me masu kallon mu za su buƙata idan za su yi?
Idan za mu yi lamb curry, muna buƙatar shi naman Naman rago.
Naman rago ke.
Za mu yayyanka shi a girman da muke son shi. Muna buƙatar kayan ƙamshi kala-kala kamar su cardamom, nan muna da garam masala, muna da cinnamon, muna da ginger da garlic kenan, tafarnuwa da citta wanda muka daddaka muka haɗa.
Da citta ɗanya da aka
Muna da curry, sai kuma muna da gishiri. In this form za ku ga gishirin wani ɗan yana da kauri. Sea salt ne.
Wato ko da ke me za mu fassara shi ne da Hausa?
Gishirin kogi ko me za mu kira shi?
cikin ruwa ne ko kogi ko me?
Gishiri dai wanda ba a sarrafa shi ba. Yanda aka ɗauko shi daga ruwa ya bushe da bushewar rana haka.
To shi kuma chapati idan za mu yi, me muke buƙata?
Chapati muna buƙatan fulawa, muna buƙatan garin alkama, which is optional. Za ka iya using ko garin fulawa duka ko kuma garin alkama ɗin ka haɗa shi. Mu dai namu muna so mu ɗan haɗa garin alkama da garin fulawa. Sai mai, sai kuma ruwa, sai gishiri da ɗan siga.
Haka ne. To shi kuma yadda nake ganin shi kamar irin kayan miya, shi menene?
Oh sorry, wannan is supposed to go with
Lamb curry. Ai kin san ni na kan ni na sauri na ce miki me za a yi da chapati.
chapati. Haɗa abubuwan duka daban-daban.
Eh. So shi wannan menene, tumatiri ne ko me?
Tumatiri ne muka niƙa muka aji, shi za mu saka a cikin lamb curry Wato sauce ɗin, kamar mu kira shi sauce ɗin nama.
Lamb curry ɗinmu. Haka ne. Naman rago kenan. Haka ne.
Wanda ya ji kayan ƙamshi, shine kawai bambanci shi da ordinary sauces da muke Eh.
Haka ne. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin namu na Akushi da Rufi zai kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma kamar yadda ku sani, al'adar shirin yana gayyato muku ƙwararrun masu girke-girke da kuma sanannun mutane. A wannan lokacin ma shirin ya gayyato muku wata ƙwararriyar mai girki wadda za mu gabatar da shirin tare da ita, wato malama, ko in ce hajiya, malama ce dai tunda dai tare ita za ta koya mana, Malama Husaina Bashir wadda aka fi sani da Sizzle and Spices. Malama Husaina, sai a yi salama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum Fati, assalamu alaikum masu kallon mu.
To Malama Husaina, ko in ce Sizzle and Spices dan zai fi mun sauƙi.
Okay.
Yanzu dai kin ga mun ga masu kallon mu za mu yi lamb curry sauce, za mu yi chapati, za mu yi kunu ko da kuma wani lemo shi ma.
Za mu yi kunu, sai mu lemo.
To yanzu me za mu fara haɗawa?
Mu fara haɗa chapati saboda muna buƙatar mu ɗan bar shi ɗan huta bayan an I mean kneading.
Eh, tunda harkar fulawa ne kenan.
harkar Fulawa zan bar shi ɗan huta. Saboda haka muka bar shi huta, sai mu haɗa lamb curry ɗin ko.
To yanzu kenan sai in ɗauko miki abin da zaki haɗa a ciki.
Za mu Ciki ba.
To, kin ga tunda ke zaki komi, ni yar abin nan ce.
To ina buƙatar measuring cup, kofin da zan auna flour na. 1 cup. So zan ɗauka 2 cups of flour. Haka. Ga wannan 2 cups.
Wato ita wannan plain flour ce kenan yadda masu kallo suke gani.
Ba self-rising ba ba?
Eh.
Normal flour. Da za mu yi mai, so muka sa biyu, sai mu sa shi kuma garin alkama ɗaya saboda muna son ya laushi.
Eh.
Muna son ya laushi, za mu yi flour.
To kenan shi garin alkama shi ke taimaka mishi gurin yayi laushi kenan?
Kawai dai it depends on, ya danganta ga ra'ayin mutum, abin da yake sha'awa. Kamar in kana so kana yin fulawa duka, kana iya kuma alkama duka. Kowanne kake da bukatan ci. Kamar akwai wanda ba sa cin fulawa ma gaba ɗaya.
Eh, so sai su yi amfani da shi wheat flour.
sai su yi amfani da alkama duka. In kuma suna son alkama, sai su yi amfani da shi duka ko fulawa duka. To, yanzu muna bukatan wani roban kuma inda za mu dama Sauran kayan ruwa da za ki bani wani.
Ok. Ai na yi tunanin cewa wai ko a ciki duk za a haɗa wancan.
A'a.
To yanzu kina buƙatar ruwa kenan?
Ina buƙatar ruwa kofi ɗaya. Ina buƙatar cokali ƙarami.
Kamar ok yawanci ga wani ma ai ina da shi a nan.
Kaman ƙaramin cokali, yawwa. Zan saka siga cokali uku.
Mhm.
Zan sa gishiri.
To shi ma dole za a iya saka sea salt ɗin ko za a iya saka ordinary?
Rabin cokali. Eh, shi abin da yasa ba za mu saka su kai tsaye a ciki ba saboda muna buƙatar su narke.
Mm.
So muka dama su kayan gishirin da ruwa za su narke kaɗan.
Eh. Eh.
Shi wannan gishirin in za ka yi amfani da shi, idan cokali ɗaya zai maki, to wannan za ki sa rabi saboda zaƙin shi ya fi na wanda muka saba da shi.
Mm. Eh. Ya fi na wanda muka amfani da shi. Mm.
To sai mu sa, mu motsa saboda ya narke kafin mu zo mu zuba akan garin fulawan mu.
Mm.
To yanzu kin ga mun gama haɗa chapatin mu, yayi baya maƙalewa a hannu.
Mm. A hannu dama kin ce sai an abun nan.
Eh, in ya kai baya maƙalewa a hannu to an gama kenan, sai ka bar shi. To akwai abin da nake son in yi yanda zai zama yayi laushi sosai.
Eh.
Sanda na bar shi ya huta zan ɗan ƙara zuba mai kaɗan a kai saboda ya ƙara laushi. To yanzu haka zan bar shi.
Kenan za a ajiye shi.
Zan ajiye shi ya huta.
Eh.
Sai ki bani tukunya yanzu mu fara haɗa lamb curry ɗinmu.
Mhm. Sai kuma mu fara haɗa lamb curry sauce. Masu kallon mu an zo gurin, kun san daman ni harkan nama a nan na fi abun nan.
Kuna da yawa kenan masu son nama.
Ok, ba ma ni kaɗai bace ba, har da Shafa'atu kenan.
A kuna da yawa kenan. Shafa'atu. Eh, za ka iya amfani da kifi I think. Za ka iya ban taɓa gwada ni dai ban taɓa because kifi na fi son shi a farfesu dai kawai yanda muka saba namu na Najeriya.
Eh, amma dai ba dole ne yayi daɗi kamar abun nan ba. To yanzu me za mu fara ɗorawa?
Amma za ka iya yi. Ki ɗora tukunyan, ki kunna sai mu sa mai.
In kunna kenan.
Yawwa, to sai mu sa mai. Sai mu sa mai sai mu bar shi ya zafi. Wannan zai ishe mu.
So man ba wani mai yawa kenan ake buƙata ba.
Eh, kin san naman rago yana da mai. So zai fito da nashi man.
Mm.
Kuma mai da yawa dai kin ga ba abu ba ne mai amfani sosai. Ina buƙatar cokali ƙarami wanda zan zuba kayan abin nan. Idan yayi zafi,
Ko kuma dai kan masu kallo su ce na baki da aiki tun ɗazu abin nan.
a'a ba damuwa ai.
Yanzu in yayi zafi kin ga gashi ma na ga ya fara bubbling alamun zafin.
Eh, in yayi zafi sosai za mu fara zuba, za mu jefa, za mu fara zuba curry ɗinmu
Me za mu zuba a ciki? Mm.
da dama wanda shine zai ba mu abin da muke so.
Irin abin da kala da ƙanshi da ma taste ɗin da ake buƙata.
Yawwa, da kala da ƙanshin zai fito zuwa uku. Yawwa, cokali biyu. To sai ki sa mana garam masala shi ma.
Shi kuma cokali nawa?
Shi ma cokali biyu. Ai abin idan ya ji abin da shine zai baka abin da kake so.
To daga shi kuma sai me?
Sai kuma ki sa mana wannan kaman guda biyar haka.
Cardamom kenan.
Cardamom pods ɗin kaman guda biyar haka zai isa.
Mm.
Shi ma. Cinnamon ka ɓalla shi kaman gida biyu ko uku, just a few sticks sai ka jefa shi.
Sai ka saka. Mm. To amma za a iya saka cinnamon powder ɗin ko kuma dole sai sticks ɗin?
Eh, amma dai stick ɗin dai kawai zai sa kin ga tunda mun sassaka abubuwan gari da yawa don mu rage in ya zama yawwa zai fi dai.
Eh, kuma kin san in ya zama powder kamar zai iya canja mishi haka kala.
To another one shine wannan wanda shi ya kamata ma a ce mun fara sawa.
Mm. Wato garlic and ginger paste ɗinmu.
Garlic and ginger paste ɗin shi ya kamata mu fara sawa.
So dukan shi za mu juye shi?
Eh, mu juya dukan shi saboda shi muna buƙatar shi da yawa. Wanda ya ce shi ya kamata a ce mun fara sawa.
Aƙalla kin ga shi zai fito da ɗanɗano.
Shi ya kamata ma a ce mun fara sawa, masu kallo shi za ku fara sawa.
To riƙe, kin ga sai in ɗauko abin da kin ga za mu juya.
Daga shi yawwa. Daga shi kuma in kika juya sai mu sa albasa. Sai mu sa albasa. Yanzu za mu saka gishiri da ɗanɗanon mu.
To ai ina tunanin ba zan baki ki saka gishiri ba kafin ki saka gishirin da shi ɗanɗano.
Sabili.
Masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. Sizzle and spices, yanzu ki zuba gishirin ki, kuma ina da seasoning a nan nima sai na daka miki mu zuba.
Yawwa, za mu zuba gishiri rabin wanda za mu sa idan ordinary gishiri muke amfani da shi. Iodized salt. Sai mu sa ɗanɗano.
Amma kin ga wannan ɗanɗanon cubes ne guda bakwai. Za mu juye shi ne duka ko kuma?
A zuba kamar rabi.
Ta.
Dan ɗanɗano da yawa bai da amfani. Gara kawai kaɗan daidai wanda ake buƙata. Haka zai mana ya isa. To daga yanzu za mu zuba yogurt ɗinmu shi ma. Mu zuba kamar cokali biyu zuwa
To amma shi wannan yogurt ɗin za a iya zuba normal kindirmo haka ko kuma Eh, ko kuma dai yogurt na roba, duk wanda ake so.
Eh, ko kindirmo ma. Abin da ake so dai Ko wanda ake so. Abin da ake so dai kawai abin da zai sa shi ya kauri.
Eh.
Abin da zai sa shi ya kauri kuma ya ba da wannan ɗan tsamu tsamin na shine zai bambanta shi da miyan da mu muka saba ci da su shi miyan nasu.
Haka ne. Kenan ba za mu iya saka fresh milk ba. Dan kin san wasu
A'a, fresh milk kin ga bai riga ya
ba shi da kauri kuma yawanci ba shi da taste na ɗan tsami kamar yogurt.
Yawwa, kuma bai riga ya yi fermenting ba ya zama yogurt ɗin. Shi mai tsamin muke so. To bayan nan mun sa yogurt ɗinmu sai mu zuba naman. Idan muka zuba naman sai mu ba shi ɗan mintuna kaɗan ya ɗan taso. To gara ki fiddo shi kan mu saka. Sai mu ɗan yawwa, to yanzu sai mu saka shi ma.
To gashi.
In muka saka sai mu motsa ko ina ya samu. In ya samu
To amma ita wannan sauce ɗin ba a ƙara mata ruwa kenan?
za mu ƙara bayan yanzu za mu ɗan bashi ɗan mintuna kaɗan.
Eh.
Idan ya tafaso kenan kayan ƙamshin ya shiga cikin naman sosai.
Eh.
Sannan sai mu ƙara ruwa wanda zai dafa shi. Sai mu kulle shi kenan mun gama da shi.
To yanzu kenan mu rufe mu ɗan ajiye a mu bar shi.
Yanzu eh, mu bar shi ɗan samu minti 2 na za mu ƙara.
To amma wutar can ƙasa za mu bar ta ko za mu iya ƙarawa?
Saboda dama amfanin shi wannan tukunya ma shine don duk abin da za ka yi kawai yayi sauri yayi.
Eh, dama ai shi sa haka ne.
Kuma zai rufe shi yayi abin nan.
Tunda kin ga wannan za ta dafa mana a minti 30, in normal pot ɗinmu ne sai kamar awa ɗaya.
Yauwa, sai ka yi awa ɗaya. So kin ga zai mana sauri yayi, kuma kin san ba lalle ka yi na rago ba, za ka yi na kaza, za ka iya yi na komai mai tauri ma.
Oh. Na
So kin ga in mai tauri ne, to raƙumin nan dai kam cin shi sai a hankali.
haka ne. Har da naman raƙumi?
Mai haƙuri ne yake iya dafawa.
Shi wannan masu kallo kamar yadda kuke gani gyaɗa ce da kuma farar shinkafa wato white rice kenan da kuma alkama.
Sai mu niƙa shi. Alkama.
Aka gyara su aka jiƙa su suka kwana a jiƙe. So yanzu su ne za mu yi wannan kunun da su ko?
Bayan mun jiƙa, one thing people should note is wasu suna son ɓawon gyaɗa, wasu ba sa so. So idan kana so bayan ka jiƙa gyaɗan ya kwana, wasu na jiƙa, za ka jiƙa su daban-daban.
Mm.
Da safe bayan zai tashi sai ka murje, sai ka fitar.
Tabbas sai ka murje sai ka fitar da shi.
To abin da muka yi kenan a wannan sai muka haɗa.
Mm.
To yanzu za mu niƙa.
To yanzu kenan markaɗa shi kenan za mu yi?
Za mu markaɗa shi. Za ka iya markaɗa da blender, za ka iya markaɗa, za ka iya ka a yi niƙa.
To bari na haɗa miki blender ɗin.
Sai ka yi, sai ka sa ruwa.
Waɗannan ai duk mun gama da su ba?
Eh, za mu dawo kansu dai amma daga baya. Much, much better, much, much better.
Shi ma wannan bari mu ajiye shi gefe.
Ah, na manta kin san za mu saka lemun tsamin nan a cikin wannan tare da na ji ya tauso, so za mu iya sakawa.
A cikin ai na yi tunanin wai ko shi ma sai ko daga ƙarshe? Mm.
Za mu iya sakawa sai kuma mu tseda ruwa. Ki ba mu ruwa kamar kofi 3. Za mu zuba lemun tsamin mu shi ma ya dahu tare da naman. Sai mu sa ruwa kamar kofi ɗaya, eh, kamar kofi 3 zai ishe mu dafawa.
To yanzu kin ga kofi ɗaya ko?
Tunda ya tauso.
Biyu? Sai kuma uku ko?
Eh, za ma mu iya ƙarawa tunda kin san mun ƙara ƙashin kin nan.
Mm.
So ya ƙara yawa.
Ai na so a ce ki ce ba da ƙashi za a yi amfani da shi ba sai kin ga in ɗan samu na abu nan. Kenan za mu sa kofi huɗu?
Zan ma ƙara duba ko kin ƙara ɓoye wani abu. Eh, sa kofi 4. To sai mu sa, eh, sai mu ƙara albasan mu.
Ya isa kenan shi. Mm. Dama kin ce daman daga ƙarshe za mu ƙaro ta.
Sauran da ya saura. Eh, sai mu ƙara sauran. To amma a yanzu a wannan gaɓan za mu iya ɗanɗanawa mu ji idan ɗanɗanon mu ya ji yanda muke so.
Mm. Mm. Mm.
Otherwise sai mu ƙara sai mu rufe yanda idan mun sauke mun sauke kenan.
Dama kuma kin san ina da wani a gefe.
Yawwa. Ya ji muna iya ɗan ƙara gishiri kaɗan saboda ya ƙara abin nan. Sai mu ɗan ƙara gishiri kaɗan sai mu kulle. To daga nan shi kenan. By the time ya tausa ya dahu shi kenan.
Kin san bakina ai har na ɗan fara haɗiyan yawu ina Allah Allah a yi a gama sai mu abin nan ɗin shi.
To sai mu rufe yanzu. Kar ki damu ana gama ke za ki fara ci. Sai a da Allah kar ki gaya musu mana ke kam.
Kuma kin san in bai daɗi ba fa zan gaya musu. Yanzu dai bari ki ga in miƙo miki ita blender.
Bayan ɗaya abin da kika ɓoye ban faɗa ba ke ma sai kar ki faɗa ai.
A kar ki tona asiri kar su ji.
Yauwa. To kin ga sai muyi one one.
To yanzu kenan zubawa za mu yi a ciki.
Yanzu za mu sa blender sai muyi cokali
To bari in ɗauko wani abin da za mu ɗiba da shi. Mm.
sai ruwa sai
Gashi. Ina buƙatar ruwan da yawa kenan?
yauwa. Eh, to yanda dai zai markaɗa mana. Sai kuma abin tata.
To yanzu kin ga sai ki kawo mana abin tata da za mu tace da kuma ruwa wanda za mu zuba mu niƙa.
To. Ga dai wannan bowl ɗin.
Yawwa, in za mu tace a ciki ba, sai kuma abin tata da za mu yi.
Ga kuma abin nan rariya ita ma muna da.
Abin tata da za mu yi.
Yanzu ruwan ya haka kuma in ƙara shi?
Zuba mu gani idan ya ciko. Ki ɗan shanye shi saboda kar a samu abin nan.
To sai mun ƙara kenan.
Yawwa, ya ma yi haka ina ga. Mu jira wurin tatan sai mu ƙara da wannan.
Bari mu ga. Garin sauri ma kin ga.
Ai kam.
To yanzu kenan sai kawai a blending ɗin shi?
Eh, sai mu niƙa kawai yanzu. Da yayi shi kenan. Muna blending sai mu yi.
To amma yanzu wannan kamar ga wanda ba su da blender a gida za su iya kai irin injin markaɗe?
Ya ma fi sauƙi kaman ko in za a yi da yawa, ko in za a yi da yawa na iyali da yawa kawai a aika markaɗe.
Eh. Mm. Wato kin ga wannan sai dai daga nawa ne sai naki.
Ya fi sauƙi.
Sai in da ba duk ba su za mu yi ba.
Eh, kin ga ba su za mu ba.
So shine sai. To amma haka kina ganin tayi ko kuma ya kamata mu ɗan bashi ya?
An bar shi ɗan ƙara ruwan ya ɗan janye kaɗan saboda in ya dahu sosai ya fi daɗi. To yanzu za mu tace wannan ba?
To bismillah. Amma shi wannan kunun yanzu aka gama shi aka dafa sha kawai za mu yi ko kuma?
A'a, za mu dafa sai mu dama, shine ake kira damawa. Ina ruwan da kika bani?
To bari ki ga shi ma dai su sai dai na yauwa gashi. Ko kuma ki matso da shi nan?
Bari in matso da shi haka so that yawwa, zuba haka sai mu yi.
Yauwa.
Muna iya ma mu mai da shi cikin kuma iya ruwan da ya ba mu, iya ruwan kunun mu kenan shi.
Yanzu ba ƙarawa za mu yi ba kenan.
Ba za mu ƙara ba. Iya ruwan da ya ba mu iya ruwan because gaba ɗayan shi za mu ɗora a kan wuta.
Eh. Yanzu wannan sai mu sake mai da shi ciki kenan?
Ƙara ruwan. Eh, sai mu sake sai mu zuba a nan. Ɗan zuba a nan da sai ki zuba mun a kan, sai ki zubo. Haka sai ki zubo a kai.
To yanzu shi ma wannan ba mu buƙatar mu ƙara mishi ruwa kenan.
Za mu ƙara don na ga akwai gyaɗan bai fita ba sosai.
To kenan haka za mu yi ta yi har sai mun samu abin da muke so sai kuma mu ɗora shi a kan wuta kenan.
Haka za mu ta yi har sai mun samu abin da sai mu ɗora a kan wuta, sai mu sa tukunya mu ɗora a kan wuta.
Haka ne.
Sai mu ta jujjuya har sai yayi. Shi yasa wasu ma sun fi amfani da abin tata.
Eh, wanda kin ga nan da nan zai fi sauƙi.
Kin ga idan abin tata ne nan da nan zai fita yayi sauƙi.
Mm.
So in akwai abin tata kawai a amfani da shi.
Haka ne.
Sai a tace sai ya dawo ya ɗan yi haske sosai. Alamun abun nan ya bar jikin shi. Ki ɗan ƙara mana ruwa kaɗan. A bari in dawo da shi cikin blender ɗin sai a sa ruwa. Sannan sai mu dawo da shi cikin rariyan.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba. Masu kallon mu, har kuna biye da mu, kun ga yadda muka faro duk su chapati, lamb curry sauce, ga kuma shi wannan kunu ko da alkama da kuma farar shinkafa.
Kunun gyaɗa da farar shinkafa.
Kun ga yadda muka markaɗa kuma gashi har muka tace shi, za mu kunna mishi wuta, amma Sizzle and Spices ta ce ana za a tsaya ne a kan shi ana jujjuya shi. Amma dai kuma kafin nan, in har ba ku manta ba, akwai haɗin shi wannan chapati da muka yi wanda shi ma gashi za ta fara abin nan ɗin shi. Sannan kuma akwai lemon mu na kankana da dabino da kwakwa.
Dabino da kwakwa.
To yanzu dai kin ga ke zan baki ki fara yin wannan, ni sai na markaɗa shi wannan ɗin.
Shi, yes. Shi wannan kwakwan na manta in gaya miki.
Mm.
In dai har blending za ka yi, ya fi kyau ka yi grating kwakwan maimakon ka yayyanka saboda ya yi saurin niƙuwa kuma ya taimaka wa blender don kar ya nauyi.
Eh, wato don ta zama cewa ta abin nan. Eh. Haka ne, to bismillah.
To wannan za mu yanzu ya huta, dough ɗinmu na chapati ya huta. Za mu yayyanka yanzu zuwa into smaller pieces yadda muke buƙatan shi. Gida-gida kenan. Iya yanda za mu gasa shi. So za mu yi, wasu suna amfani da wuƙa, za ka amfani da scissors, amma tunda baya kusa kawai zan jajja shi. In ruwa bai maki ba kina iya ƙarawa.
Dan zan ɗebo ruwa don na san muna buƙatan shi.
So I will take, in ka bar su za ka, ni dai sai ka ɗauka guda ɗaya. Wannan mun goge mun gyara sai mu sa rolling abin nan ɗinmu, rolling pin ɗinmu sai mu yi.
Rolling pin kenan.
Kin kunna kunun kuwa?
A'a, ai kin san shi so nake in na gama wannan sai in zo in tsaya a kan shi.
Amma kin san me, instead mu sa frying pan to ina rolling wannan muna gasawa.
Wannan. To shi kenan, bari in na haɗa wannan sai na abin nan ɗinki.
In ya so daga baya, yauwa,
Masu kallon mu, kamar yadda kuke ganin shi wannan dabino, idan aka siyo shi za a ɓaɓɓare shi a cire ƙwallayen shi. Wani za ku ga cewa yana da tsutsa, to sai an wanke shi tas, sannan sai a jiƙa shi ya kwana yanda zai yi laushi, in an zo markaɗawa zai fi saurin markaɗawa ɗin.
Shi wannan abin da na so in nuna maki ba, zaki idan muka yi haka, yanda za mu mishi yayi laushi sosai, za mu shafa mai.
Kuma wannan bari na ɗan rage shi, kin san ina da wata abu da ita ma na ɗan rage ta.
Kin ga za mu shafa mai. Eh, to in dai yayi ya zama kamar 20-20.
Ina da wata kankanar ai, so kin ga sai
Kin ga abin ke gaya miki. Yanzu wannan sai ki mishi, za ki rolling ɗin shi. Masu kallo, kuna ganin yadda muka yi rolling chapatin mu. In muka yi haka, sai mu dawo sai mu yi haka. Sai mu mishi haka. Shine zai ba mu, sai mu matse nan. Sai mu cire hannu, sai mu dawo mu sake danna shi.
Rolling ɗin shi.
To zuwa lokacin da muka gasa cikin zai yi hawa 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 hawa.
Kamar layers kenan a turance.
Kamar layers, Exactly. Zai yi layers, zai ba mu layers ɗin da muke buƙata.
In haka ne bari ki ga in ɗora mana.
To abin da za mu kenan, idan muka yi shi haka sai mu zo mu sai mu gasa. Sai mu gasa. To shi wannan rolling ɗin da muka shi zai ba mu wannan daman abin da muke so. To yanzu muka ɗora frying pan ɗinmu, ina gama rolling wannan sai mu sa akan wuta.
To yanzu kamar wannan yayi ko kuma in ɗauko wanda ya fi shi girma?
A wanda ya fi shi girma, babban gaba ɗaya.
Shi.
Wannan ma za mu mishi haka. Idan muka yi, so in aka gama sai kiga cikin yayi laushi kuma yayi layers.
To masu kallon mu, in kuna biye da mu kun ga dai yadda muka faro wannan shiri, gashi kuma Sizzle and Spices tana yi mana chapati. Allah Allah nake ma a yi a gama, kuma na san ita kanta miyar mu ta lamb curry sauce ɗin mu ai kamar ta yi ko?
Eh, ta yi. Ruwan ya janye.
Dan tabbas ruwan yadda muka zuba shi za ku ga cewa ya janye. Don haka yanzu zan rufe ta. In na rufe zan matsar da ita gefe. In na matsar gefe kuma bari in ajiye ta daga nan haka. Sai kuma zan ɗauko shi wannan haɗi na kununmu na alkama, kuma daman ta ce ba a buƙatar a matsa da kusa da shi, don haka zan tsaya a kan shi.
Kunun,
Za a ta juya shi ne ko kuma yaya?
eh, za ta juya kuma wutan kaɗan za a saka.
Ƙasa ƙasa kenan, low heat za a saka.
Ƙasa ƙasa saboda ya fara a hankali har ya kauri.
Eh, sannan kuma lemonmu shi ma da muka na markaɗa shi na kwakwa da dabino da kuma watermelon, wato kankana kenan.
Hankali har ya kauri.
Na gama markaɗa shi, ba a buƙata a tace shi, kawai dai ana buƙata a markaɗa shi sosai, ba kuma yayi laushi can ba. Na saka shi a fridge, ga kuma shi ma kunun mu ana haɗawa. Daga nan sai ku biyo mu zuwa teburin ɗanɗanawa don mu ji in yayi daɗi, in bai daɗi ba ma duk dai ita ce ta yi.
A no, in bai daɗi ba ke ce. Yayi daɗi ni ce.
To masu kallon mu, da haka zan iya cewa muka zo ƙarshen shirin na Akushi da Rufi na wannan lokaci. Kun ga dai ga chapati ɗinmu, ga lamb curry sauce, ga kuma lemonmu na kwakwa, dabino da ga kuma kununmu da alkama da kuma farar shinkafa.
Kankana. Kunun gyaɗa. Farar shinkafa.
Amma dai kun san daman ba zan bata ta dahu ba sai na ɗanɗana a bakacinku da ita gaba ɗaya har mu ji ko ya abin yake. Yanzu dai kin ga kin san daman kullum ni ina tafe da abin nan ɗina.
Ke kam kin huta.
Ga kofin da zaki saka mun kunu.
So za ki fara ɗanɗana kunu kenan?
Yauwa. Sannan kuma still
Ko yayi daɗi ko bai daɗi ba kar ki faɗa wa kowa.
A'a, ai in yayi daɗi ko bai daɗi ba zan abin nan.
Dan ban faɗa musu ba waɗanda kika ɓoɓɓoye.
Kuma kin ga ga cokula da zan sha wannan da su.
Yauwa.
Amma kin ga yanzu kafin in fara ɗanɗana shi wannan, yanzu in na ɗebo wannan ita lamb curry ɗin, yaya zan yi da shi?
Eh.
Cokali zan sa na haɗa da abin?
Za ki dangwala da chapati ɗin sai ki ci.
To.
Za ki ɗiba ki sa a plate sai ki ci da chapati.
Har da naman zan haɗo kenan gaba ɗaya ko?
Ai duka in baki ci nama ba kam yau sai na sake maki kenan.
To sai in ɗauko wannan kenan shi?
Eh, sai ki dangwala sai ki ci.
To. Amma in kika ci da dangwala haka?
Za ki iya kuma cin wannan miyan da shinkafa ko da soyayyen ko doya ko dankali ko duk wani abu da kike Kika fi sha'awa.
Mhm. Mhm. Sannan kuma a haka ma zan iya To kin ga dai daman kada a ce na abin nan, ke zan baki wannan ki tafi da shi.
A haka ma za ki iya ci. Oh.
Ni sai in ɗauki wannan ɗin gaba ɗaya. Amma dai bari in ɗanɗana sai na gaya musu ya kasance.
To shikenan.
Bismillah. O kina so ki ma ki ɗanɗana?
Eh mana. Bari
Masu kallo, kun ga ita ba ta iya wai haƙura ba ma. Sai ta ci a nan. To gashi ko kuma za ki. To.
Bari mu ɗanɗana wannan ki ji shi ma.
Ke ma sai kin ɗanɗana wannan ki ji.
To, tunda kin sa da ni, bari in ji. Ya kika ji? Oh, har guda uku ake yi? To Fatima kam sai an tsare ta.
Wannan kuwa in na ɗauke shi. Masu kallo? Ni wannan kunu mai malama muka sa a ciki?
Gyaɗa, kankan, gyaɗa.
Wato ke daɗin wannan na kankanan ya sa hakkin sa abin nan a ciki.
Farar shinkafa da
To Malama Husaina, mun gode sosai sosai da wannan ziyarar kika kawo mana, dan masu kallo na sha'afa ma ina ta Allah Allah mu gama. Takakkiya ta kafa da kafa tun daga jihar Kaduna har zuwa garin Kano ta zo muka gabatar da wannan shi tare da ita. Allah ya mai da ke gida lafiya. Ai sallama da masu kallon mu.
Sosai na masu kallo, Allah sa a ji daɗin abincin. A gode ƙwarai.
To. Masu kallon mu, a madadin ita baƙuwar tamu ta wannan lokaci Husaina Bashir, wato Sizzle and Spices, da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Awwal Abdullahi Aliyu Jigawa, Awwal Kabir Indabawa, Bilal Baffa Umar, ga Halima can a gefe, sannan ga Zanna shi ma yana can yana so zai abin nan wai mu gama ya ɗan ɗauki hoto, ga Mr. Evans shi ma ya taimaka shirin ya zo gare ku, da kuma jagorar shirin Rakiya Usman. Ni Fatima Rabi Gwadabe yake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma in kuna so ku shigo cikin wannan shiri kamar da kuke gani muna kawo muku mutane daban-daban, za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel, ko kuma a shafinmu na Facebook wato facebook.com/arewa24. Idan ma kuma kun gwada ko irin kun dan za ku iya turo mana hoto ko kuma ɗan ƙaramin bidiyo ko kuma neman ƙarin bayani a dai shafukanmu na sada zumunta. Mu huta lafiya.